In kana cin tuwo sai ka ci shinkafa a ranar, ba magana a hana ka cin abinci ƙarfe kaza ba ne, kana canza abin da kake ci kenan an samu. In ka canza baccin da kake, lokaci 10 kake bacci sai kai 9 ko kai 11, in dai an bincika duk result ɗin da zai fito ko ya fito ba mai kyau ba. Ya dinga fitar da yadda ake yin lissa, ake fitar wato bincike, ya ɗime mai littafi, shi ma shi kaɗai ya yi. Sannan Ibn Sina, shi suke kira a Shehun Ra'is, ya rubuta littafi Alƙanuni fi Tibb, wanda suke kiransa da The Law of Medicine. Shi kaɗai ya yi discovery ɗin cututtuka. Tuberculosis shi ya discovery ɗinsa a duniya. Meningitis shi ya discovery ɗinsa a duniya. Sun yi discovery ɗin magani mai sunan magani sama da iri 500. Sannan shi ne wanda ya fara yin capsule, a sa magani mai ɗaci cikin riga wanda za ka haɗiye ba za ka samu abu ba. Amma science na yanzu na siyasa ne. Mutum ɗaya ba zai iya ba, kuɗi ake zubawa masu yawa, kuma result ɗin abin da ake so a cimma a duniya shi kawai ake ɗora a kai. Wanda ya fito da jirgin sama, ai kaga mutumin Andalus ne, shi ya fara. A bara da muka je Jordan na samo littattafansa lokacin da ya fara harka. Da ya yi wannan shine ya faɗo, ya tashi saman yana zagaye, faɗo ya bugu ƙwaƙwalwarsa ta sami matsala. Amma wanda ya ci gaba da abin har jirgin sama ya tashi zuwa yau, kaga mutumin Turki ne, sunansa Ahmad Shalabi. To saboda haka bincike na ɗaiɗaikun mutane shine ya amfani duniya. Amma na yanzu da ake na siyasar duniya ne kawai, a juya mutane yadda ake so kamar waina, a guji mai yin waina. To don haka masu maganar koyon Larabci, masana suna cewa man yuridu an yata nabba'a fil mustaqbal falyanzur ila al-madi. Wanda yake so ya magana nan gaba to ya duba baya. Wannan ƙasar tamu ta samu malamai. Lokacin da Turawa suka zo, sun samu akwai masana na Larabci da kuma ilimin Musulunci, wanda kowannensu ya fi profesan Ingila. Sun sami sama da mutum 40,000 a Najeriya. Bara mun je Dubai, an yi conference, sai da aka gabatar da fefa 700,000 a kan Larabci. Bara waccan, bara ma an sake. Haka ake zuwa, duniya take taruwa daga Amerika, Ingila, ina ne, ko kuma na Najeriya ana nema a bar mu a baya. Mun je cin abinci muna tattaunawa da mutanen waɗansu ƙasashe, sai muke magana akan Larabci. Sai nake ce musu a Sheikh Abdullahi ibn Fodi yana cikin mutumin da duniya irinsa kaɗan ta taɓa gani. Ya yi rubutu sosai na Larabci. Muka ce shi ne wanda ya rubuta littafi na nahawun Larabci, grammar ta Larabci, baiti 4,400 da ɗoriya. Ya yi littafi a kan morphology, ilimin tasrif, ya fi baiti 1,000. Da muka fara magana sai suka ɗauko bidiyo suke yi, saboda saba tsammanin haka Afirka take ba. Sannan muka gaya musu akwai littafin da Jalaluddin Suyuɗi, littafin Jalaluddin Suyuɗi wanda yana kiransa Al-Ashbahu wan Nazairu. Shehu Abdullahi Dan Fodiyo shine wanda ya mai da shi nazami a waƙe. Duk duniya har yau ba wanda ya wannan aikin ban da shi. Yana kiransa Lam'ul Barki lima zai tashabuhin min al-farqi. Shi muka kawo musu suka gani. Sannan gaya musu akwai Musa Ɗawai, almajirin Shehu Usman Dan Fodiyo ne a mataki na biyu ba na ɗaya ba. Na shi ya rubuta littafi a Shamil, ni ne na editing ɗinsa a Jami'ar Bayero. Ya ce ya yi wa Jalaluddin Suyuɗi gyara a kan abin da yake serializing na ilimin nahawu a guri sama da 35. Ya yi wa Zamakhshari gyara.
Yi wa malamin Suyuɗi ɗin ma gyara shine Ibn Hisham al-Ansari. Sai suka ce ashe mu kurin shiriri ta muke, Larabci yana gurin. To waɗanda suka yi irin wannan, a ce 'ya'yansu a yanzu an lalace, kuskure. Lokacin da Turawa suka ci Sokoto, ba abin da suka fara yi sai kwakwashe littattafai suka kai su Ingila. Yanzu suna can saboda sun san karatu ne. Mun je wani field research a Sokoto a ɓangaren culture da ake yi, suka ce mana daga Germany lokaci-lokaci suna turo masu research, suna bincike akan town planning. Wani Shehu Abdullahi Ɗan Fodiyo ƙwararre ne akan wannan. Har yau Turawa suna zuwa suna ƙaruwa da shi, ko da Larabci ya rubuta. Saboda haka harshen Larabci ba harshe ne wanda yake wanda a ƙasar nan za a yi wasa da shi ba. Sannan ya zama official language a daular Borno sama da shekara 300. Duk abin da gwamnati take da Larabci take. Sannan daular Fodiyawa ita ma duk abin da suke sai da ta sama sama da shekara 100 da Larabci suke. Daga kan Sarkin Kano Sunusi na ɗaya, to a kansa ne aka daina amfani da Larabci a fada, amma da duk abin da ake da Larabci ake yin sa. Saboda haka harshe ne namu wanda ya kamata a ce mun kula da shi a cikin al'amuranmu na yau da gobe. Sannan duk abin da kake so na harkar technology, to Larabci ya ishe shi akwai. 'Yan jaridu suna da buƙatar harshen Larabci. In ba su iya shi ba, za a samu kalmomi da za a dinga yi za su zama gidadawa, ba za su sani ba. Allah ya ji ƙan Malam Aminu Kano. Wata ran ya yi lecture a Sabon Gari, sai ya ce isti'imari. Sai ga an yi shiru, ya ce fa 'yan jaridu ba ku san me isti'imari ba, ku je ku koyi Larabci. Idan ana son harkar diplomasiya a tura ka wata ƙasa, akwai buƙatar ka iya Larabci, don za a iya kai ka ƙasashen Larabawa. Sannan soja na sama yana da buƙatar Larabci, domin akwai code code da ake yi na makaman zamani, duk da Larabci ake. In bai iya ba, sai a zo a cinye shi har gida. Sojan ƙasa yana da buƙatar Larabci, sojan ruwa yana da buƙatar Larabci. Mun haɗu da waɗanda suka je Darfur, 'yan Najeriya wanda suka fito daga wata makaranta wadda Murtala ya same ta, Allah ya ji ƙansa, lokacin da ya ci nahiyar ana yaƙin Inyamurai, sai tadda makarantar Larabci a cikin ƙungurmin inda Inyamurai suke, kuma ana koyar da Larabcin har yanzu. Ebonyi, su duk yaran ɗaliban da suka yi karatu a wannan suka shiga makarantar soja, su suka ceci sojojin Najeriya a Darfur, saboda su suka san Larabci. Saboda haka ba harshe ne wanda mutane suke ganin za su bar shi ba. In ka bar shi, kai za ka yi asara. Kamata a mai da hankali a yi shi. In ka yi shi, za ka samu basira ta rayuwa. Ni yanzu ba zan iya ƙirga adadin lauyoyin da na samar ba, da likitocin da na samar, da asibitai, standard asibiti da komai da komai nasa wanda ni ne na tsara aka samar, ma Larabci na yi. Ba abin da zai hana ka kai in kana da basira, ba abin da ba za ka yi. Saboda haka nake jan hankali akan wannan harshen, a yi ƙoƙari a mai da hankali a yi karatu. In kai karatu, za ka san karatu, kuma za ka samu haske da abubuwa iri-iri. Akwai wata shekara da aka rubuta wani littafi ya kai shafi 1000 akan aiwatar da shari'a, kuma gwamnatin tarayya ce ta buga shi. Za a je a kai shi ofishin embassies duk na Najeriya da suke duniya. Na gani na ce wannan littafin ban yadda da shi ba, sai a zo a gyara. Sai aka naɗa mu da ni da Malam Yahaya Faruku Sheshe da Professor Ibrahim Mu'azzam Mai Bushara. Muka je muka zauna, muka bi littafin. Ranar Juma'a muka zauna a Ni'ima Hotel. A ranar taɓa ma sanin Ni'ima Hotel ɗin a Kano, da jami'an gwamnatin tarayya da suka zo da duk team ɗinsu. Allah ya taimake mu, da cikinmu ba wanda ya je da kwafin littafin. Da ka muka yi musu magana akan littafin, kowane shafi ya kai shafi 1000. Wuri kaza da aka ce kaza ba mu yadda da shi ba, guri kaza da aka ce zai mu gama kaf. Sai ciyaman ɗin gwamnatin tarayya ya ce ya fahimta, Kano is the Imo of the North, haka ya ce.
Dama ana yi muku kirari Imo of the North, yanda Imo take a kudu to Kano haka take. Yace kuma yayi regret a duniya da Turanci kawai ya iya. Shi ga waɗansu sun iya Turancin kuma sun yi Larabcin da ban iya ba. Sai ce, "I should not repeat this mistake in my children." ‘Ya'yana dole sai sun koyi Larabci. Saboda haka ku fahimci wannan abun ba ƙarami ba ne. Za ka zama wayayye ko a ina ka je a duniya. Za ka yi karatu mai zurfi, za ka gane, kuma za ka yi magana a duk inda ka yi magana. Babu harshen da yake da zalaƙa irin harshen Larabci, kuma yana da sauƙi in ka saka kanka ka ce za ka yi. Saboda haka a ƙarshe dai abin da nake jan hankalinmu a kai shine ƙaf guda uku da shi ake nasara. Ƙafi na ɗaya shine alƙalamu, alƙalami. Ƙafi na biyu shine alƙira'a. Ƙafi na uku shine alƙadam, wanda za ka taka ka je inda ilimi yake ka nema. In ka haɗa wannan ukun, to in Allah ya yarda za ka yi ilimi. Sannan duniya ga baki ɗayanta alƙalami ne yake tafi da ita kaf, ko me ka sani. Shi ma na gabatar da fefa a kan wato alhadarar insaniya fi sana'il kalami, ita kuma a wannan ƙasar Indonesia. A nan na gabatar da fefar akan wannan alhadarar insaniya fi sana'il kalam, shi kuma akan alƙalami, wanda na yi magana akan alƙalami 12. Alƙalami na ɗaya shine alƙalamin Ubangiji da yake rubuta ma kana ma ya kunu. Alƙalami na biyu shine na wahayi wanda mala'iku suke ɗaukowa na Ƙur'ani, Attaura, Injila da Zabura. Sai alƙalamin da ya shafi mutane guda uku, guda 10. Akwai alƙalami na kiyaye lafiya, shine na likitoci. Duk abin da ya shafi harkar likita, in biology ne, dermatology ne, wane ne kai, duk abin da za a yi da masu harkar laboratory su binciko wani abu, in dai sunansa kula da lafiya, alƙalami ɗaya ne. Shi yake nemo lafiya da ta salwanta, shi yake kara wacce take nan kar ta tafi. Sannan akwai alƙalami na tattalin arziki. Duk daga an kafa jari ko an yi kamfani ko wata ma'aikata, to alƙalamin da yake tafi da ita, nawa ya shiga, nawa ya fita, riba aka samu, faɗuwa, alƙalami ɗaya ne duk na tattalin arzikin duniya. Sannan sai alƙalami da yake tafi da duniyar gaba ɗaya, shine na masu mulki, alƙalamin sakatarorin gwamnati. Idan yaƙi ya kaure wa duniya gaba ɗaya, in kaga ya tsaya, sai an sa wannan alƙalamin, ana sanin tarsashi ɗaya ba zai sake fita ba. Sannan akwai alƙalamin hana runto, shine na shaida an zo ciniki ko ta mu'amala a rubuta. Sannan akwai alƙalami na harasa wanda zai kare harshe, su ne grammar, semantics da morphology da makamantansu. Sannan akwai alƙalami na adalci, shine alƙalamin alƙalai, tun daga sama har ƙasa har Supreme Court, alƙalami ɗaya ne shi ke tafi da duniya. Sannan aka zo ma alƙalamin wato fassarar mafarki, shi ma zaman kansa yake. Sannan aka zo alƙalami na raddi. Saboda haka duk takamar da ɗan adam yake yi a duniya kaf da dubbin dubbin ɗinsa, alƙalami ne yake tafi da shi ko a yaki. Saboda haka nake jan hankalinmu mu mai da hankali akan irin waɗannan abubuwan, ko mu san harshen nan na Larabci, mu bincike, mu wato mu kifa ciki, mu yi karatu. Kuma mun karanta Ƙur'ani, wato Larabci, to za ka samu abin da muke cewa mutumin da zai karanta Ƙur'ani baya magana da Allah kai tsaye, wani irin daɗi yake ji? Wanda yake karanta Ƙur'ani direct kamar da Allah suke magana, shi ko wani irin daɗi yake ji? Yi ƙoƙari ka zama irin wannan, yi ƙoƙari ka zama irin wannan. Mun je wani guri da Romawa suka gina. Dutsen da suka ginin a kansa ya fi tsawon makarantar can wannan Northwest da take Ƙofar Nasarawa. Sannan kuma suka zo suka yi gini ya fi dogon banki. Amma da sabon Annabi alaihi suka zo gurin, sai da suka haura, suka shiga, suka karaɗe, suka kore su gaba ɗaya. Wannan ya saka ƙasashen Farisa da Rum Suka ce sai sun koyi Larabci. Saboda me? Saboda su ga wani littafi ne ya samar da irin wayannan jaruman. Saboda haka suka koyi Larabci, kuma suka zo har suka fi wa'insu ma 'ya'yan Larabawan gwanin cewa. Saboda haka wannan shine abin da nake ɗan jan hankalinmu, illa hukuma ta mai da hankali akan raya wannan harshe. Sannan malaman makaranta su mai da hankali wajen girce ɗalibai da ƙarfafa musu gwiwa. Sannan kuma iyaye su ma su san wannan, don babu harshen da ake furta shi a duniya kamar Larabci. Kullum sai an karanta Ƙur'ani, sai an yi salatin Annabi alaihi salamu, sai an yi sallah, sai an yi tasbihi, dukkaninsu da Larabci ake. Sannan ba za ka iya gane Ƙur'ani ba sai ka san Larabci, ba za ka iya gane hadisi Annabi alaihi salam sai ka san Larabci, ba kuma za ka iya gane fiƙihu da shari'a ba sai ka san Larabci. Idan muka sake wannan harshen ya faɗa a hannunmu, to abin da zai fara biyo bayan mu shine za mu rasa alƙalai. Tun daga kotun ƙasa har appeal ba za a samu alƙalai ba wanda za su yanke hukunce-hukuncen da ya shafi shari'a. Gashi mu Kano muna da alfaharin cewa lauyoyin Kano gabaki ɗayan karba su gida 100, 70 duk suna jin Larabci. Da haka ake takama cewa Kano ta fi kowa wato samu da ci gaba. In mutum ya zo da fuffukarsa ya zo wurin lauya ko kuma abin nan ko kuma high court judge irin namu, da ya je ya fara Larabcin ya sun fara sai ya noke, ya san sun fi shi iyawa. To in aka bari wannan harshen ya mutu aka daina koya, to abin da za mu fara samu kenan, lauyoyinmu da suke takama sun iya Larabci, sun haɗa kowane ana kiransa bilingual, zai wuce. Alƙalanmu da suke iya na high court za su wuce, na sauran kotuna da ake da su na shari'a za su wuce. Sannan limamai ƙwararru gogaggu wanda suka san zamani su ma za a neme su a rasa. Saboda haka da maimakon mai wannan asarar, ya kamata mu zage dantse, mu ja ɗamara, mu ƙoƙari mu koyi wannan littafi, da kuma ƙoƙarin da su wannan labararin suke, Allah saka musu da alheri. Kuma abin da ake buƙata daman shine innovation. Kullum abin ga fito da abu na ci gaba, kar mu dinga zama dandankirin alawa kuturu, mu dinga zama wato gidan jiya noman goje. Yanzu wani abin da suka lissafa, banda karatun littafi, an ware abubuwa iri daban-daban daban-daban. Idan al'umma tana da hankali, to za ta ba da goyon baya, kuma za a zo a koya. Duk wanda yake da wani abu da zai iya, zai ƙoƙari ya taimaka. To haka za a samu ci gaba sosai. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya albarkaci wannan ƙoƙari da suke. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, dama rayuwar duniya abin da ake kula da ita shine me na gabanka ya ajiye na alheri ka ɗora a kai, kai ko me za ka bari na bayanka na alheri ya ɗora. To su sun ɗora a kan alherin wanda ya gabace, wanda suka gabace su. To kuma yanzu su sun ɗora alherin, muna fatan ya ci gaba. Muna fatan wanda za su zo nan gaba kar su tozarta wannan abun, su ƙara ɗorawa abun ya ci gaba da samuwa. To wannan ci gabanmu ne, ci gaban 'ya'yanmu da jikokinmu, har da tattaɓa kunnenmu, kai har da ma inhihi ɗinmu da za su amfana da wannan. Saboda haka Allah sanya alheri, Allah ya saka da alheri. Saboda haka a ƙarshe dai ni mai gabatarwa ina cewa wasitu kitaballahi lafzan wa gayatan, wa ma duktu an ayin lahu wa izati, fa kaifa adiqu al-yawma an wasfi alatin wa tansiqi asma'in li muftara'ati, ana al-bahru fi asha'ihi ad-durru kamilun, fa hal sa'alul gawasa fi sadufati. Sanan Shaula ɗan Fodio yana cewa mubrizul asrari lil jami'i ilmu lisanil arabi rafi'i wa huwa sabilul fahmi lil ma'ani fi sunnatin nabiyyi wal qur'ani, miftahu kanzihi wa kimiya'u asrarihi ya'lamuhu al-udaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pulmonic blood circulation, yadda jini yake yawo a jikin ɗan adam, yadda zuciya take raba jini. Sai suka ce William Harvey ɗan Ingila shi ya nemo wannan. To sai da Allah ya kai wani Muhyiddin ya je karatu a Berlin University.
A kan manuscript zai editing irin wanda na ce na koyar da irinsa a jami'a. To da ya zo ya rubuta, sai aka ga wanda ya nemo ya discovering ɗin pulmonic blood circulation shine Ibn Nafis al-Qarashi, mutumin Dimashqa ne, ƙasar Syria. Shine wanda ya rubuta na littafi mai shafi 1000, mai shafi 300, mai volume 300. Sai aka tashi a wajen Bible, aka ce sai an sake bincike. Don haka hukuma ta ba da izini a buɗe laburare private da official na gwamnati. Aka buɗe wata 6, malamai suka tsanduma, aka yi ta karatu. Sannan aka dawo, sai ta tabbata abinda Ibn Nafis ya rubuta shine original, abinda William Harvey ya rubuta shine fake, ɗan jabu. Sannan kuma sai bayan Ibn Nafis ya rasu da shekara 370 sannan ma aka haifi William Harvey. To wannan shi kina mana harshen Larabci da aka samu na ci gaba kusan a yanzu daga harshen Larabci aka samu. Idan mutum yana so ya je duba gidan talabijin ɗin Aljazira, ya karanta wurin da suke amfani da cewa "Golden Age of the Science". Don ya duba Golden Age of the Science, zai ga cewa duk wani science da aka yi a duniya, inda original ne, da Larabci ne. Wanda duk ba na Larabci ba, second hand ne ko third hand ko first hand. Shi wannan Ibn Nafis ɗin, an binciko ojoro da irin